Yaro ko kuma waye kai, kaga alamar tsoro? To babu. Wallahi Dr. Idris ya ɗora wannan abin, ko a zo ko ku ji ko kar ku ji, shi ya ɗora wannan abin na cin mutuncin iyayen Annabi da shi kansa sai na Rasulullahi da shi kansa Annabi Muhammad. Ya mutu ya bar baya da ƙura, ga irin abubuwan da yake biyo a baya. Tun da ya yabi yaron nan Dr. Usaini, tun da ya yabe shi, shi kuma yake jin shi ma daidai yake, sai ya fito. Daman ba ƙwaƙwalwa ce da shi ba, hankali ne da shi ba, shi kuma yake fitowa yake wannan maganganun. Ran da ya rena zaka ji haka suke wa Annabi magana gatsai, babu respect.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance da ku cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, wato wanda ake kiran shi da Ibrahim Sinana. Idan ba ku manta ba, a jiya ne muka kawo muku wani takaitaccen bidiyon shi inda yake mai da martani a kan Dr. Hussaini sakamakon faɗin kalamai na cin mutunci ga iyayen fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inda yake ɗaukan kalmar kafirci yake jinginawa gare su. To a yau ma idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ga yadda ya fito a karo na biyu ya ƙara yin zazzafan martani musamman zuwa ga watan abokan sana'arsa na Kannywood, ta yadda yake nuna cewa a gaskiyar lamari watan suna yin abun kunya, suna ba shi kunya sosai. Idan ma tsoro ne ke damun su, to lallai abin da suke kuskure ne, saboda a matsayinsu na musulmai, ta yaya ne za a samu wani haka kawai ya zo ya taɓa iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam, amma kowa yana fitowa yana faɗin albarkacin bakin shi akan abin da ya faru, amma su sai ka riƙa jin su tsit? Kuma wannan abun ba yanzu ya fara faruwa ba, ya sha faruwa. Ta inda idan kuka bi mu a cikin wannan bidiyo insha Allah za ku ji irin zazzafan martanin da ya yi musu akan wannan, wanda kuma sun cancanci fiye da irin abin da ya faɗa a kansu. To amma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da cikakken bidiyon domin gani da jin abin da ya faru. Kawai ku dai ku mana sharing wannan bidiyo, sannan ku yi mana subscribe idan wannan shine shigowanku na farko, domin saƙon ya kai inda ake buƙata ya je.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana naku Ibrahim Sinana. Yau zan yi magana ta akan 'yan masana'anta ta Kannywood. Wallahi 'yan Kannywood kuna ban mamaki. Wallahi kuna ban mamaki. Wallahi. Tsoro ya cika zuciyarku wallahi. Wallahi. Kuma ba kwa kyautawa kwata-kwata. Mu muke da media, amma muna kiran kanmu musulmai masu ƙaunar Annabi Muhammadu, za a taɓa janibin Annabi. Sometimes za ka ga 'yan Kannywood ba kwa magana, mazanmu da matanmu, saboda kuna jin tsoro kar a zage ku. To mu zagi yana ƙari a jikinmu ne? Kowa na fitowa na tofa albarkacin bakinsa akan wannan tsinannen Dr. Husaini, akan abin da ya faɗa akan iyayen Annabi, amma kun ja baki kun yi shiru saboda ku kada taɓa muku kasuwanci, saboda ku kada a zage ku, saboda ku kuna jin tsoron zagi. Ba komai. Ai duk ɗan Kannywood ɗin da bai fito ba ana taɓa Sayyidina Rasulullahi bai ce komai ba, in Allah ya yarda abin da yake nema a cikin harkar Kannywood ba zai samu ba, albarkacin Annabi Muhammadu. Mu ya kamata mu fi kowa hoɓɓasa. Shi yasa mutane da mun sa baki a harkar addini zaka ji suna mana kyara, mu yan fim ne, menene da menene, saboda ba kasafai muka fi sa kanmu a ciki ba. Dan me ba za mu ringa sa kanmu ba? In dan fim ne ni, dan wuta ne ni, ko a'a ba musulmi ba ne ni? Ina da right da zan sa baki Akan harkar addini na, saboda ni ma ina claiming ɗin kaina musulmi. Babu wani surutun wani gaja da wani shagube da wani zagi da zai sa in kisa kaina a harkar addini na, wallahi babu shi, babu shi. Duk in zagin da za ka yi akan addini na yana sa baki, wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na sa baki, kuma ba wanda ya sai hana ni. Waya ta wace, data ta wace. Yes, kuma abin da ra'ayina ya zo dole in faɗa. Zagi mai zagi, ka je kai ta yi, ka je kai ta yi. Ni dai na san duk zagin ka, duk rashin kunya ka, sai dai kai ma ta waya, amma ba kai saka bana ka zo kai ba. So fine and good. Mu kuma in dai har zaka gaya mana inda kake, wallahi sai mun zo mun same ka, mun gaya ma abin da yake cikin zuciyarmu. Allah kuma billahi lazi, dama abin da ake gudu kenan. Ko an ki ko an so, wannan magana sai mun maimaita ta. Wannan irin cin mutunci da ake wa sayyidina Rasulullah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyayensa da wannan, wallahi a arewacin Najeriya babu wanda ya dora dan banyin wannan abin irin Dr. Idris Dutsen Tanshi. Duk su shi suka gani suke irin wannan abin. Na faɗa dan na ji wasu ma suna zagi na, suna kafa hoto na, to ba zai sa in daina ba. Kai ka kalli ido na, yaro, ko kuma waye kai, kaga alamar tsoro? To babu. Wallahi Dr. Idris ya ɗora wannan abin, ko a so ko kuji ko kar kuji, shi ya ɗora wannan abin na cin mutuncin iyayen annabi da shi kansa sai na Rasulullahi da shi kansa annabi Muhammad. Ya mutu ya babbaya da ƙura, ga irin abubuwan da yake biyo a baya. Tun da ya yabi yaron nan Dr. Usaini, tun da ya yabe shi, shi kuma yake jin shi ma daidai yake, sai ya fito. Daman ba ƙwaƙwalwa ce da shi ba, hankali ne da shi ba, shi kuma yake fitowa yake wannan maganganun. Duk yaran da ya rena zaka ji haka suke wa annabi magana gatsai, babu respect. Mun faɗa kuma sai mun sake faɗa, mu ba ma janye magana. Abin da ya fito daga bakin mu shi muke faɗa, wallahi har zuci muke faɗa, wallahi har zuci muke faɗa. Magana ce ta gaskiya. In mun faɗi magana karkari ku ce jahilai, ka kawo jahilci, ka ce ka kawo hujja. Ai mu akan annabi Muhammadu mun gaya muku babu wata hujja, makauniyar soyayya muke. Ba ku isa mu kawo muku hujja ba, kawai sa'a ku ɗaya ba a gaban mu kuke irin wannan furcin ba ne. Ai mun gaya muku mu akan annabi mu jahilai ne, wallahi tallahi. In dai ka taba annabi to mu mun zama jahilai, wallahi sai mun taba ka ko a ina kake. Saboda haka ku kira mu jahilai, ku kira mu yan bid'a, ku kira mu duk abin da za ku kira mu, ba za mu yarda da irin wannan hadisan da kuke kawo mana na batanci ga annabi Muhammadu. Kawai ba za mu yarda da shi ba. Ai in ka ji an cewa mutum jahili, dan bid'a, kafiri, in ka ji an wannan yaren jahili, dan bid'a, kafiri, wallahi kuwa in ka ji an ce jahili, dan bid'a, kafiri, to wallahi tallahi irin masu ikileman din su yan sunna ne. Da wuya ka ji ɗan ɗariƙa ya kafirta mutum, da wuya ka ji ɗan shi'a ya kafirta mutum, da wuya ka ji ƴan Kur'aniyu sun kafirta mutum. Su ba wanda suke ganin kawai kowa kafiri ne in ba ƴan wanda suke kiran kansu ƴan sunna ba. Su ƴan sunna ne. Mu ma nan duk ƴan sunna ne, tunda muna bin sunna annabi Muhammadu daidai gwargwado. Kuskure ko ba wanda baya yi. Saboda haka ku kafirta mu, ku bid'antar da mu, ku jahiltar da mu, wallahi muna nan. Mun na faɗa kuma na sake faɗa, irin wannan cin zarafi da ake wa fiyayyen halitta babu wanda ya bujiro da shi sai mai rasuwa Dr. Idris Dutsen Tanshi. Wallahi ya tafi ya babbaya da gura, wallahi dole a faɗi gaskiya, wallahi tallahi. Wannan baya da ƙura da aka yi sa aka samu shi sa wa'annan yaran suke zuwa suke faɗan magana ta wulaƙanci akan annabinmu, har wanda ba musulmi ba suke samun damar yin magana a kansa. Wallahi suke samun damar yin magana a kansa. Ka ci ubanka, na fi ka, na san sirrinka wallahi Dr. Usaini, 100% wallahi ban fara bankaɗo sirrinka ba ne.
Wallahi, wallahi sai ka gane kuranka akan wannan maganganun da ka faɗa. Wallahi sai Kano ta yi ma wuyar shiga. Ko kuma masu cewa mu yan bid'a ne, mu jahilai ne, mu maye, mu maye, kuna zagin mu, ba abin da zai kara mana ma sai karsashi mu kara fitowa. Ai mu soyayya annabi ba ta munafunci muke ba, soyayyarsa a zuciya take, babu wanda ya sai sa mu mai munafunci sayyidina Rasulullahi. Kawai in zaka gaya mana annabi, ka gaya mana mai gana mai daɗi kawai a kansa. In kana so mu saurare ka, in zaka gaya mana annabi Muhammad, gaya mana magana mai daɗi a kansa. Wallahi tallahi, wallahi sa'ar ku ɗaya kai gwamnatin Najeriya ma ba wai sai ka ga mutum da ya fito zaka ji ya fara ba wajen. Ya kamata mu ɗauki wayewa da ci gaba wallahi. Duk wanda ya graduating ya ce zai fara fitowa wa'azi, ya kamata a buɗe wani masana'anta ko wata, ya zan ce, wanda dole sai ka bi ta wajen nan, sai an baka certificate, an yadda da kai, sannan zaka fara fitowa ka fara wa'azi. Amma da mutum ya fara da ya ɗan karanta hadisan da zai wulaƙanta mutum, shi kenan sai ka ji ya fara surutu, ya fara zagi, ya fara fitowa, ba kuma da wanda zai fara sai daga kan annabi Muhammad zai fara zage-zage, zai fara nuna ba shi da daraja, ba shi da kima. Shi kenan shi ma wai ya fara wa'azi. Duk waɗanda suke ikilimin ɗin ƙarya sun nan su suke fara ifujurowa da irin wannan kalamai na ɓatanci ga annabi. Kuma wallahi babu inda za ku je. Wallahi ko ku so annabi ko kar ku so, Allah ya riga ya aje kayansa inda ya ga dama aje shi, ba wanda ya isa ya matsa da shi nan da nan. Sai ma in kai ƙoƙarin zubar taba shi, ka ga bacin ran Ubangiji a kanka. Da a taba annabi Muhammadu mu fito muna magana kuna cewa mu kawo muku hujja, babu wata hujja da za mu kawo muku, babu wata hujja. Kawai ba za mu bi abu ra'ayinku ba ne kawai. In dai akan annabi ne, wallahi babu wata hujja. Wallahi ku kuma yan Kannywood, Allah ya tsine wa wanda za a taba annabi yake fitowa saboda tsoron jama'a, saboda baya son business ɗinsa ya tabu. Munafukan musuluncin ƙarya, saboda ana zagin ku da yan fim shine za ku kasa fitowa. Addini wani kuke wa, kanka kake wa. Ka akwai wani wanda zai tsorata kawai saboda kada ya zage ka, ko wasu kasu zage ka, su bata ka, kasu ce ma dan bid'a, kasu ce ma kafi, sun daɗe ba su faɗa ba. Wa ya san dan wuta sai Allah. Shi sa muke magana akan kowa wallahi. Wallahi sa muke magana akan kowa. Babu wanda ya isa ya hana mu wallahi. Allah ka sa mu dace dan alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana soyayya annabi a zuciyarmu. Nagode.
To masha Allah, a taƙaice wannan shine irin saƙon da yau ya zo da shi, kuma ƙarin haske da ƙarin bayani akan maganan da ya yi. Mu fara da magana akan Kannywood ɗin. Lallai 'yan uwansa 'yan Kannywood ko kuma 'yan uwanmu gabaki ɗaya musulmai 'yan Kannywood, a matsayinku na wanda Allah ya ɗaga ku kuma kun yi magana yana tafiya viral, to ya kamata a ce a duk inda kuke zamto ba ku da abin da ya fi muku addininku. Kuma inda a ce idan abu ya shafi addininku kuna fitowa ku yi iya yinku wajen nuna ƙimansa da darajansa, to duk wasu wanda za su yi mu'amala da ku wanda suke ba musulmai ba ma, to duk wani abu da suka san zai taɓa muku addininku sai sun yi ƙoƙarin kiyaye muku, kuma sai sun yi ƙoƙarin duk yadda za su yi su ga na kusa da su ba su taɓa muku addininku ba. Sannan akwai abubuwa da dama da yake iya tasowa na taɓa addinin wanda da a ce kuna sa baki ɗin, hatta ita kanta gwamnati wani abun sai ta yi ƙoƙarin ɗaukan mataki a kai sama da yadda take yi. Saboda ita gwamnati ta jama'a ce, ku kuma kuna daga cikin wanda kuke da jama'a mabiya. A yau in a ce wani abu zai taso wanda ya shafi addini, ku tsaya kai da fata ku yi bore a kan lalle in fa ai kazan nan mu kuma ba za ku yi gwamnati kaza ba. To da duk wani abu da yake tasowa wanda gwamnati ba ta ɗaukan mataki wanda ya shafi addinin musulunci da ma musulman baki ɗaya, to da za a samu sauyi sosai. Wannan kenan shawara kan 'yan Kannywood, lalle ya kamata ku zage dantse ku san me kuke yi. Addinin musulunci ba wasa ba ne. Lalle lalle ya kamata in abu ya shafi addinin musulunci ku riƙa fitowa ana damawa da ku, Abin da yake an samu ittifaƙi akan cewa kaza ne. Amma abin da ake da saɓani akan shi wanda zai iya jawo cece-kuce ko kuma zai iya zama wani abu na daban, to wannan fage ne na malamai, na masu ilimi, wanda suke malamai a cikin ku, tunda ba za a rasa ba akwai su, suna da abin cewa, falillahi alhamdu, za su iya fitowa su yi magana. Wanda kuma ba su kai gurin ba, to za su iya sa ido. Amma abin ya shafi irin wannan gama gari, to lallai bai kamata shi 'yan Kannywood ana barin ku a baya ba. Sai maganarsa ta gaba dangane da cewa Dr. Idris Abdulaziz kusan shi ne shugaban watan gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana gatsau, ba ladabi ba mutuntawa, wanda ko iyayen shi ba zai musu wannan rashin mutuncin da yake yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyayensa ba. To abin da ya faɗa kan shi wannan gaskiya ne, ko ka yadda ko kar ka yadda, ta maka daɗi ba ta maka daɗi ba, wannan magana ce ta gaskiya. Kuma babban abun baƙin cikin shi ne wannan rashin ladabin, babu wani wanda ya shahara da wannan rashin ladabin a kaf tafiyan Izala, Salafiya, Sururiya, Madakila, waye, duk ire-iren wannan dai tafiyan na kashe-kashen Izala, wanda ya shahara da irin wannan rashin mutuncin ɓaro-ɓaro ba sakayawa kamar shi Dr. Idris. Kuma ya ce haka addininsa ne, kuma ya ce ko bindiga za a sa masa akan ya janye kalamansa akan irin waɗannan abubuwan ba zai janye ba, kuma shi haka zai mutu, kuma akan hakan ya mutu. To don haka idan yanzu yanzu yana can, abin da ya aikata zai je ya gani, idan alkhairi zai gani, in ma sharri zai gani. Wanda ya ɗora su akan wannan abun su ma suke yi, idan alkhairi yake aikatawa zai gani idan sun aikata hakan kenan, idan ma sharri ya ɗora su akai in sun aikata nan ma zai gani. Duka wannan masifa na rashin ganin ladabi watan ga manzon Allah sallallahu, na rashin ganin girma da kimantawa da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu, Idris yana daga cikin wanda suka bunƙasa wannan al'amari. Kai tsaye a gawa manzon Allah magana, a riƙa ɗauka, ya riƙa ɗaukan misalai yana kwatanta ai abu wanda ya shafe shi personally, sai ya riƙa cewa ai manzon Allah ma kaza, ya riƙa kwatanta kanshi da manzon Allah. Kai ka ɗauka manzon Allah sa'an shi ne. Shi ya ƙirƙiro wannan abun, shi ne mutum na farko wanda ya fi wannan, amma saboda ƙin Allah, saboda son zuciya, mutum da ya mutu akan haka, amma shi ne shi ake ƙoƙarin a ce wai dan me ya yi wannan abu, wai kar wani ya zo ya faɗa, saboda ƙungiyanci da ƙin Allah. ‘Yan Izala kaf sun haɗe kai akan cewa shi dole mutumin kirki ne, ya ɗabbaka tauhidi, wai wannan abun wai shine tauhidi. Hada ƙirƙiro karamu na ƙarya aka fara danganta masa, a'a an gano a kabarinsa, a'a sanda ake masa sallah ana jin wasu kabarbari ma ba a san daga ina suke fitowa ba, mala'iku ne, a'a ya mutu da kalmar shahada, duka dai abubuwa irin waɗannan. Alhali abin da ya tabbata shine tun lokacin da ya fito yake maganganu na rashin kyautatawa wanda gaba ɗaya Izala, ɗariƙa, Shi'a, Ƙur'aniyun da dukkanin kashe-kashe na Izalan in ba mutanen shi ba, ba wanda ya goyi bayan shi a kai. Lokacin da ya fito fara cewa bai son taimakon manzon Allah nan gatsau ba ladabi. Tun daga wani lokacin bai samu kwanciyar hankali ba. Prison, a'a ya ƙara a gudun hijiransa, wanda a maganan gudun hijiran ma akwai wasu misalai dai akan manzon Allah. Wai shi ma manzon Allah sai ya kwatanta wai irin abun da ya faru da shi, shi ma faru saboda rashin mutunci. To tun daga wani lokacin bai samu kwanciyar hankali ba, ya ƙare a prison, ya ƙare a gudun hijiran shi da ya kira gudun hijira, sannan kuma da ƙarshe ya ƙare da rashin lafiya wanda shine gashi ajalinsa. To Allah dai kyauta. Duk masoya manzon Allah muna fata in sun rasu Allah ya ji kansu. Masu gaya manzon Allah magana kuma in sun rasu, to dama haƙƙin nema musu gafara ko wani abu baya kanmu. Su da Allah, in Allah ya ga dama ya yafe musu wannan, idan bai yafe musu ba to, amma dai taɓa haƙƙin manzon Allah a Ƙur'ani da hadisi wannan ba abu ne mai sauƙi. Tunda Ƙur'ani Allah ya tabbatar, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum, haka Allah ya faɗa wa akan munafikai masu taɓa jarin manzon Allah. Saboda munafikai dama su ne suke nuna musulunci a zahiri, suke ɓoye kafirci a zuciyarsu, wanda kuma su ne kullum duk wani abu da zai kawo tawaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke nunawa. To abin da Allah ya faɗa kansu kenan. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai nema musu gafara a gurin Allah so 70, to Allah ce falan ya gafe lan. Malaman Arabiya suna cewa in aka yi amfani da lan, tana harfu na bayin ne, tana kore abu ne har abada. Lan ba lam ba, bambancin lam da lan kenan. Har abada Allah bai taɓa yafe musu ba masu taɓa mutuncin manzon Allah. Kuma a zamanin manzon Allah hakan ya faru. Akwai wanda manzon Allah ya ce a ɗauki a wata a gama da shi ko da an gan shi a manne a jikin Ka'aba, kuma hakan ya faru saboda taɓa mutuncin manzon Allah. Hakan ta faru kuma sai da aka kashe shi, saboda Allah baya yafe a taɓa manzon Allah. Manzon Allah za ka yi wa Allah abubuwa da yawa, Allah ɗaga maka fa, amma kana taɓa manzansa Allah yake mai da raddi. Gashi na Ƙur'ani mun gani, Walidu bin Mugirata sai da Allah ya siffata shi da siffofi munana ga su nan. Daga ciki akwai abin da ma bai sani ba, sai sakamakon taɓa manzon Allah da Allah ya faɗi wannan siffa akan shi, ya tabbatar da cewa shi ga inda yake, inda Allah yake cewa wanda da ƙarshe Allah yake cewa utullun ba da zalika zanim. Wannan kalman mazinaci ɗin nan bai san cewa shi ɗan zina ba ne daga ƙarshe sai sakamakon taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abu ba ne mai sauƙi, ba abu ba ne wanda yake na wasa a cikin addinin musulunci. Amma Dr. Idris yana daga cikin wanda suka bunƙasa irin wannan kalaman kuma amma a matsayin addini, saboda ƙin Allah aka kuma mara masa baya. Kuma yanzu ga yanan ɗalibansa akan haka suke tafiya, su sun ce aƙida su ne haka. Sannan sauran malamai bayan ya rasu, maimakon su haɗa kai wajen yin nasiha wa ɗalibansa da suke da rai yanzu akan cewa wannan tafiyan ba ta da kyau, lallai su gyara su daina, sai zanto suna da cewa ai yayi mutuwa mai kyau. Kaga suna ƙara tabbatar wa ɗaliban shi cewa abun nan da ya mutu akai abu ne mai kyau, su ci gaba. Saboda tsabar munafurci da ƙungiyanci, wanda da yawansu a ransu sun san ba haka ne kuma su imani da haka ba. Inda sun fito sun haɗa kai suna ma ɗaliban nasiha, to ko da sun yi niyyar ci gaba da irin wannan abubuwan, za a samu ƙila wasu daga cikin su shiryu su sassauta. To amma yanzu gashi sai abun da ya gaba. Irin su Dr. Hussaini daman su ne mabiyansa. Gashi nan abun da suke ƙoƙarin yi ma yana ƙoƙarin ya fi nashi. Irin wannan Jamilu mahaukacin yaron, shi ma ga yana abun da suke yi. Abun da suke ƙoƙarin yanzu yana ƙoƙarin fi na shi Idris ɗin na rashin mutunci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ire-iren su kenan, wanda ga wasu ma wanda ba a riga an san su ba. Dama mutum yana neman suna, irin wannan gurin suke zuwa su taɓa a fara sanin su, da kuma sun taɓa aka yi ta akan su kenan an san su, sai su samu gindin zama. Dama ba ilimi ne da su ba, sai ta irin wannan abubuwa. To wannan jan hankali ne gare ni da mu gabaki ɗaya. Taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin abu ne. Kuma komai rashin ilimin ka, in dai kai musulmi ne, idan baka fito ka fara gudunmuwa akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole Allah sai ya tambaye ka. Kuma shiru akan taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum bai fito ya ba da gudunmuwa irin wanda zai iya ba, babban masifa ne. Babban masifa ne. Idan kowa ya shiru akan haƙƙin manzon Allah, to kowace irin masifa za ta iya ta faru da mu. Wannan shi ne dalilin da ya sa mu ma muka yi tsokaci, duk da mu ba malamai ba ne. Muna dai tare da malamai. To yakan samu mu ma abu ya zo irin haka, dole mu fito mu yi tsokaci irin wanda za mu iya. Allah ka sa mu dace. Allah ka ɗora mu akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu tabbata akan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ladabi da biyayya. Kuma dukkanin wanda suka fito suka ba da gudunmawa akan wannan mas'ala, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa da mu da su mu yi ƙarshe mai kyau. Kuma na share ɗin wannan bidiyo da mun saƙon ya kai inda ake buƙata.